Garba, abin da ya sa na ce ina son mu sadu shine wata shawara ce nake son gaya ma ita, wacce na daɗe ina tunaninta.
Na'am.
Ina so ne mu ƙulla wani zumunci akan wanda muke mai ƙarfi.
Na'am.
Nake son yaron wajena ya ne ka bashi yarinyar wajenka. Ya zama cewar ya aure ta.
Na'am.
Don mu da ƙulla zumuncin da yake tsakaninmu da ni da kai.
Gaskiya ne.
Shi ne ce ina son in ganka don in gaya maka wannan bayanin.
Na'am.
Kuma Allah ya sa gashi ne ma bayanin da yake.
To, banda abu malam labaran wannan ai ba wani abu ne ba sai ka kira ni ba. Ai abin da yake mallaki na ai naka ne. Ani da kai ai an zama ɗaya, an zama uwa ɗaya uba ɗaya. Tunda amintaka ta kai ta wuce, ta zama yan uwantaka, ta wuce amintaka. Saboda haka duk abin da ka shirya akan wannan ni ba ni da wani matsala, ban da ja. Ka shirya duk abin da ka ga ya dace kawai a yi abin nan, kuma aka yi haka ai ka ga da kullu danƙon zumunta tsakanina da kai. Na kuma ji daɗin wannan abin da kai, dan gaskiya ban taɓa zaton ma hakan za ta yi ba. Dama ina tunanin ya za a yi, ya za a yi. To kai da ka riga ni, kawai riga ni kai. Na kuma ji daɗi. Babu komai wallahi, duk abin da aka yi Allah ya sa kan shi ya ba alheri.
Amin.
A ba komai ni wannan.
Na gode.
Na gode ni ma.
Allah ya ƙara zumunci.
Amin.
Kuma ina buƙatar ka bani lokacin da zan ga yaron.
Na'am.
Don ya zo ya sadu da ita, su sadu su fuskanci junansu.
Turo shi koyaushe ne.
To shi To insha Allah.
Ko gobe ka turo shi. Ko an jima nan ka turan shi.
Goben zan turo shi.
Ba matsala.
To alhamdulillah.
Eh, duk daidai ne.
Na gode.
Na gode ne. Madalla.
Allah ya sa. Dama ina son ganin. Ka san dai 'yar gidan Malam Garba, Fati. To shi ne muka zo na muka yi shawara da ubanta akan matsayin maƙullar aure tsakanin 'yarsa da kai, kuma ku fuskanci juna. Ka gane ko? Saboda shi ne zai ƙara danƙon zumunci tsakanina da ni da shi. Kuma yarinyar nan yarinya ce wacce ya zamanto cewa natsatsiya, tana da ilimin addini, tana da ilimin zamani, kuma tana da kama kai, kuma ba ruwanta da irin wa'annan ƙawayen marasa ɗa'a. Sabida haka kai ma ka yi karatu ka gama, kuma yanzu kana ɗan zuwa kasuwa ne, kana ɗan harkokinka. To shi yasa na ga cewa ya dace in maka aure, kuma in haɗa ka da wannan yarinya. Na nema a wajensa, kuma ya ansa ya kuma yadda akan za a yi wannan al'amari. Kai kawai ake jira ka je ka samu lokaci ka je ko gobe ne. Na gaya masa za ka zo don ta ganka ka ganta, ku fuskanci juna. Idan komai ya dai haka Allah muke buƙata yi, ya zama kun haɗa kanku, kun zauna an yi auren nan. Ka gane ko Sani? Gobe in Allah ya kai mu, ka je na gaya masa cewa za ka zo, sai a turo ma ita sai ya ganta.
Ni ma na so ma magana a kan ta kwanaki, to kuma dai na
A ba komai.
Ga saƙon ko shiga da
Eh, ba komai, shiga da shi. Ka kikin na fa. Allah ya albarka.
Na san dai bai wuce maganar Fatima ba ko? To, a ɗan Ladi mun riga mun yi magana da babanka. Duk wani shirye-shirye da za a yi mun riga mun shirya yadda ya kamata a yi. Amma shi ka san sha'ani na 'ya'yan zamani, ba ku fiye ku ce da an ba ku mace ba shikenan ku zo ku ga ta ɗaki. A kamar yadda mu da can mu haka aka yi mana. Ba ma na nan dan ni na yi tafiya ma na ba ma na ƙasa. Sai da wani aka ce ga mata nan an mutu, saboda mu tarbiyya irin tamu da irin biyayya irin tamu ta mutanen da, baka isa ka ce a'a ba ta yi ba ko ba ta yi ba, ba za ka faɗa ba, sai dai ku zauna da saboda biyayya iyaye. To ku ɗin ma haka ya kamata mu zama na kun kasance. To balantana ita wannan yarinyar Fatima, kaga yar uwa ce a wajen ka, tunda da mahaifinka da ni uwa ɗaya uba ɗaya, saboda kaga abu ya wuce wasa. A sha'ani ne na aure, sannan sai kun yi haƙuri, tunda zama ne zai kama ku, ba wai na zama na yau ƙara ba, a zama ne za ku yi shi na dindindin daga nan har illa ma sha Allah. Saboda haka ka yi haƙuri, Yar uwarka ce, kuma ita za ka zauna ita daga nan illa masha Allah, ba mu san lokacin da za ku rabu, wataƙila har iya tsawon rayuwa. To abin da nake so da kai a sha'ani na duk wani abu babu ƙarya a ciki, duk abin da ka san za ka iya yi daidai gwargwadon ka yi gida ne, ba sai ka tsawwala kanka ba, ka ji ko? Saboda haka sai dai mu fatan Allah ya sa haka shi ne mafi alheri, Allah ya ba da zaman lafiya, ya haɗa kawunan mu gaba ɗaya, kuma ƙara danƙon zumunta tsakanin mu. Wannan shi ne kawai. To ka ce mun gama magana da kai, kuma zan je in same shi duk abin da ake ciki, inda wata matsala to za mu ci, in ba matsala shi kenan za a ci gaba da harkar biki, ba matsala. Ka gaishe shi. Saboda haka ka yi haƙuri kuma wannan niyya tare da kai. Yawwa, shi aure kuma sai dai ka yi haƙuri. Duk wani kai kawo da ake na sha'anin mata da maza abu ne da za a yi haƙuri a kai. Ina fatan ka gane. Wannan ba damuwa, ka ce ka zo kuma zan same shi mu sake magana da shi. Ba matsala. Ka gaishe shi.
Ya gida?
Lafiya alhamdulillah. Ya jin daɗin ki?
Lafiya ƙalau.
Ya kuma kwana biyu kin ji ni shiru.
Wallahi kwana biyu na ji ka shiru. Lafiya?
To, Anisa, lafiya ba lafiya ba. Kin san ni har kullum mata kuna ba ni tsoro kuma ina ƙara jin tsoron ku. Saboda kin san an ce in ka je gari ka ga kowa da jela, to kai ma sai ka nemi tsumma, kai ma sai ka ɗaura, kai ma sai ka tashi a ɗan garin. Wato gaskiya Anisa, in na ce ba na son ki ne miki ƙarya. To amma kuma abu ɗaya nake jin tsoro zuwa biyu. Idan na tuna irin ƙaunar da nake miki, sai dai a hankali kawai.
Me ya faru kuma, me kake ji? To ai kuma baka sani ba, ba a tare an zama ɗaya ba, ka ganin yatsun hannunka ma? Kowanne wani ya fi wani, ai ba taro aka yi aka zama ɗaya ba. Ni ba haka nake ba, ni ba na daga cikinsu. Ni gaskiya ba haka nake ba.
To, gaskiya ne, amma to haka ne, tunda kika sa Allah kin gama magana. Kuma shi Allah ya fi ƙarfin komai, kuma Allah ya fi ƙarfin wasa. Kuma mu dukkan duk komai namu da wani kukanmu shi muke kaiwa.
Haka ne.
Yawwa, dama maganar da nake so in miki, na gaya miki ina son in turo. To amma kuma har yanzu kin ƙi ki tsaya, in na ce miki zan turo sai ki ce min in jira, waye baya nan, waye zai dawo, kaza, waye waye.
A'a, ni ba haka nake ba, ko gobe ka shirya ina maraba.
To ba matsala Anisa.
To shi kenan.
Insha Allah zan yi ƙoƙari zan turo, za a yi magana.
To shi kenan.
Hmm? To, ba ki min abin ba. Hmm?
To ga shi dama.
Kin san ai da an magana ki ce gashi na ma. Hmm?
Eh mana.
To shi kenan, ni kuma na gode.
To ni ma na gode.
To, za ki shiga gida?
Zan tafi.
Sai ki shiga, ina kallon ki.
To shi kenan.
Dan kan na je ma ina tafiya wani ya zo. Dan an gaya min.
A'a, ba wani wallahi, ba wani, sai ka Ai a'a.
A'a, an gaya min ɗan Amerika yana zuwa. A to shi kenan. Bye bye baby.
Ka je kun haɗu da ita?
Na je na same ta.
Ko menene kaga ta yi ko?
Ta yi, ba matsala.
To alhamdulillah. Ita ma ta nuna tana ƙaunar ka.
Ƙwarai ta nuna.
Kamar yadda kai ma kace kana ƙaunar ta.
Insha Allah.
To abin da zan ma nasiha shine ka kiyaye. Shi sha'anin auren ibada ne. Dole ne zo mu zauna zo mu saɓa. Kai ka saɓa mata ta yi haƙuri. Kai ma ka saɓa mata ka yi haƙuri. Ka fuskance ni ko? Saboda aiki ne na lada, sai kuma shaiɗan ya ringa shiga. Amma idan aka yi yaƙi da zuciya, aka yi yaƙi da shaiɗan, to insha Allah za a ga an zauna lafiya. Ya zama cewar takalmin danƙon kaza. Mutu ka raba muke buƙata. Ko kai ka binne ta ko ita ta binne ka. Ka fuskanta, ku zauna lafiya. In ta yi kuskure ka yi mata nasiha a matsayinka na almajiri kuma mai ilimin addini. Ka gaya mata cewa Allah ya ce, Annabi ya ce, ki yi kaza ki bar kaza, kar ki yi kaza ki yi kaza.
Ka gani, a hankali sai ka ga cewa ta mallaki hankalin da kuma ta guji abin da baka so. Abin da kake so kuma ta so shi, abin da baka so kuma ta ƙi shi. Ka gane ko? Abin da zan ma nasiya kenan. Allah kuma ya sanya albarka. Allah kuma ya ba ku haɗin kai.
Baba, na ji daɗin nasiyan nan. In Allah ya yarda zan kiyaye da dukkan abin da ka faɗa.
Ke gidan uban waye ana miki magana kina ji? Ba ki san ko ni waye ba?
To me haka ina tafiya za ka To ina ruwana da kai?
Ke gidan uban waye ana miki magana ba ki ji? Ki san ba ki san ko waye ba ko?
Wa alaikum salam. Ɗanladi. Barka dai. Madalla. Lafiya dai na ganka kamar ranka a ɓaci. Allah ya sa dai ba wani abu ne ya sake faruwa ba.
Na je can gidan baka nan.
Eh, ina nan.
To shine na ce ba zo ko zan same ka.
Me yake faruwa kuma?
Fatima ce dai al'amuran nata sai addu'a.
Ai na san za a haka. Ai tun daga ganinka na san cewar akwai matsala.
Ta gagara ba ta jin magana.
Ka san yarinya ce ita sai a hankali, kuma yar uwarka ce. Hannunka bai taɓa riɓe ba ka yanke kayan. Kuma shi sha'anin aure dama abu ne na haƙuri. Na zo mu ɓata ne zo mu shirya. Haka abin yake, sai dai kai haƙuri. Ka ji ko? Haka za ka ƙara haƙuri.
Al'amura na aure, na hakkin aure, ba ta kulawa da ni. Ita abin da zan mata ba ta kulawa da ni. Ta gagara ga baki ɗaya ba ta jin magana ta.
Ita Fatima.
Eh, gashi kuma ni ina ganin ta a mazaunin ƴar uwata ce.
Ƙwarai kuwa.
Ba zan zo in mata abin da ba daidai ba, shi sa na ce ba ni taso in zo in same ka.
To ka ƙara haƙuri, ka ƙara haƙuri. Yarinya ce ririta ta za ka ɗan yi ka ɗan abin nan a hankali, ka gane? Ai bai kamata ka ga haka, ni kamar mahaifi nake a wajenka, ko ba gaskiya ba? Kuma ƴar uwarka ce. Dan haka muka yi auren zumuncin muka haɗa ku saboda danƙon zumunci. Kar kuma a zo a samu matsala zumunci ya zo ya lalace. Ni ba na sa haka. Ƙara haƙuri, ka ji ɗan Ladi?
Isa dama na ce ba in zo in same ka kan ɗau matakin da ya zo ba daidai ba ya muku ciwo.
Bai kamata ka faɗa
Sa na ce gara in zo in same ka sanar da kai.
Ɗan Ladi.
Dan akwai maganan ma da nake faɗa mata, nake cewa zan zo in faɗa, har tana ka je ka faɗa ɗin. Na ce to tunda kika gagari kowa ma iyayen ma za ki gagara.
Ka ci gaba da dannewa, ka ci gaba da dannewa, ka ji? Ka ci gaba da. Eh, in Allah da kuma zan same ka.
Malama Fatima, da fatan kina lafiya. Fatima, ya kamata ki so ne sanki. Kuma ina so ki gane cewa ni masoyinki ne na gaskiya. Ina so ki aminta da ni, sannan ki bani haɗin kai wajen aurenki.
Lalle ka fiye naci. Au, yanzu ka canza shawara kenan. Kana ganin za ka iya rayuwa da ni.
Hakika Fatima, a halin yanzu ba wata ƴa mace da nake ina so a cikin zuciyata, kuma zan iya sadaukar da kaina saboda ki.
Amma ina tausaya maka. Dalilin wannan yasa nake kula ka. Amma ina son ka sani ruwa ba sa'an kwando ba ne. Ina mai baka shawara, tun wuri ka je ka nemi matar aure.
Fatima, ina so ki sani, maso ɗan tsuntsu shi yake bin sa da jifa. Kuma zan iya juriya wajen rayuwa da ke duk tsanani.
Lallai kam za ka bambance tsakanin aya da tsakuwa wajen taunawa, don kuwa ba za ta yi maka da daɗi ba.
Fatima, ni kuma na miki alƙawari zan kasance mai haƙuri da juriya wajen tauna ko da ku baki na ziki.
Fatima. Fatima.
Fatima, kin ga dai zamanki a gidan nan fa ba zai yiwu ba haka ba. Tunda yanzu Allah ya sa kin riga kin gama iddaki. Saka dole ne ki fito da mijin da za a aura, saboda wancan kara na zaba miki miji kin aura. Kin zo kin watsan ƙasa a ido. Na kuma yi miki wani kika kuma watsan ƙasa a ido. To kika nuna ke gagararriya ce. To saboda haka tunda haka ne abu yanzu na baki damar ki da kanki ki zaɓo mijin da zaki aura in aura miki, tunda na zaɓin ne baki so.
Gaskiya ni Abba har yanzu ban ga wani namijin da ya fi dace da ni wanda zan iya auren sa ba.
Duk mazan da ke garin nan ba su dace da ke ba? Duk wanda na zaɓa miki ba su yi ba, to na ji zaɓo nakin wanda yi miki wanda ya dace da ke.
Ni a gaskiya Abba har yanzu ban ga wani tsayayyen namiji wanda ya dace in zauna da shi. Domin ni a gaskiya na ga gazawan maza.
Mazan ne gajiyayyu? Kina nufin duk namiji gajiyayye ne kenan. Duk wannan ƙoƙarin da ake miki. To shi kenan, rashin kunya na fuskanci ki so ki mutu, bari in gaya miki. Ƙarya kike yi. Ni na haife ki ba ke kika haifan ba. Dole ni ne zan zaɓa miki mijin da zaki aura. To tunda ke yanzu ba yarinya bace, ba zawara ce ki. Ki zaɓo miji da kanki ki kawo a miki auren tunda aka kike so.
In na tashi auren na nemo shi.
To shikenan, ni fatan da zan miki, wayannan mazan in ba su yi miki ba to zan miki fata Allah ya baki namiji daidai da halinki, ki ga abin da zai faru. Ba fata nake miki ba, ina miki fatan Allah ya baki miji da i daidai da irin halin naki. Ina magana kina matsatsuka min ido. Tashi ki ban guri. Tashi ki ban guri. Me kike cewa? La ilaha illallah. Wannan yarinya, wanda yarinya da Allah saboda Allah. Ina da yarinya na kuma ba ya ta ba wallahi. To abin da yasa na kira ka san shi sha'anin aure da ka gan shi abu ne da yake buƙatar nutsuwa, ka tsaya kai tsayi ka ga abin da ya kamata ka yi. Shi aure tamkar ibada ake, kamar yaƙi ne ka taro wa kanka. Zaka dole Allah sai ya jarrabe ka da wasu abubuwa, za a yi ma biyayya amma wani sa'in za a ɓata maka rai, sai ka yi haƙuri. Saboda haka zo mu zauna ne zo mu ɓata. Kuma duk wata tarbiyyarta da cinta da sha da suturarta, duk wani lafiyarta da wani iliminta da tarbiyyarta duk yana ƙarƙashin mulkinka. Sai ka yi haƙuri. Saboda haka ka taimaka ka yi haƙuri, ku zauna lafiya kai da ita. Ba wani abu da zan ce muku sai dai in ce Allah ya sanya albarka a wannan aure, Allah ya ba da zaman lafiya. Ba wata matsala. In kana da ita kar ka ɓoye, ka gaya mu. Babu? To Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya sanya alheri a cikin wannan aure naku. To wannan shine dama da To ba komai.
Na gode baba. Ni zan koma.
To ba komai.
Abokina ina jin ka. Wato ka san wani abu abokina, ka ɗebo ruwan dafa kanka. Saboda duk irin macen da kake so ko kake nema a cikin garin nan, ko wace ce kuma ko ƴar wace ce, ni mai goya ma baya ne ka so ta. Amma fa banda Fatima. Domin me? Saboda Fatima da kake kallonta abokina, na farko Fatima ba ma ajinka ba ce. Sannan wannan da kake kallonta ta fi ka duk wani abu da kake kai, duk yadda ka ɗauke ta wallahi ta fi ka. Ta fi ka wayo, ta fi ka wayewa da komai. Bari in gaya ma duk ta inda ka bullo mata, saboda irin mutanen ma da suka neme ta suka rabu, ka fuskance ni ko? To ko wallahi tallahi kar kai tunanin wai ka ce kai za ka haɗa kanka da Fatima.
Abokina kenan. Ina so ka ƙara min ƙarfin gwiwa. Sannan kai min addu'ar Allah ya bani juriyar zama da Fatima. Domin duk duniyar nan bana jin zan iya rayuwa da wata ƴa mace bayan ita.
A na riga da na san cewar yanzu kai idanka a rufe ki, domin me? Duk duniya kai kana ganin cewar kai fa ka samu mata aure. To amma kuma ba za ka fuskanci me nake nufi ba kuma me nake ganewa ba. Shi sa Bahaushe ya ce kowa sirariya ya san za ta zub da ruwa, amma ka zauna sosai ka yi tunani kuma ka yi nazari.
Abokina, sai dai ka san ita soyayya ba ta da wannan tunanin. Kuma bana tunanin zan iya rayuwa da wata ƴa mace bayan Fatima a duk faɗin duniyar nan.
Gaskiya ne abokina, yanzu na tabbatar da cewar idanuwanka sun rufe akan Fatima. To amma fa kar ka manta, Iska fa za ta wahalar da mai kayan kara fa. Saboda na fuskanci gabaki ɗaya kai duk wasu abubuwa kawai kai in ba Fatima ba kai baka ganin komai. To kada ka manta. Eh, kar ka manta. Ka so mace fa ba shine ba, a'a, mace ta so ka shine a rayuwa. Kar ka manta abokina, amma ka zauna ka yi tunani.
Gagarariya, gagarariya.
Salamu alaikum.
Waye?
Amarya baki ne.
Wannan wani irin rayuwa ne? Za ka zo kana dukan abu haka, ni wallahi na ɗauka wani dodo ne ya shigo. Ko wannan wani irin rayuwa ce?
Fatima kenan, ana ta shan bacci.
Ba zan kwanta ba? Zaman jiran ka zan yi ko zaman gadi zan yi? Ba zan bacci ba? Kaga, ni fa a ƙa'ida ta fa ni in ina bacci fa ba a tada ni.
To, shikenan. Kin san cewa wannan daren shine mafi alkhairi da daraja a gurin ma'aurata. Kin san sannan akwai dubbannan alkhairi da suke cikin wannan dare. Ya kamata a ce kin tashi kin yi alwala kin yi sallah mu gode Allah subhanahu wataala bisa yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya koyar da mu bisa tafarkin addinin musulunci.
Ni wallahi kana bani mamaki. To ni ba zan sallah ba, zaman jiran ka zan yi sai sanda ka zo tukunna sannan in yi sallah? To ni ai tuntuni ne sallah ta. Tunda dai ba kai zan wa sallan ba.
To ai da kin sani kin jira ni domin mu yi ta a jami'i. Ina ganin hakan zai fi lada. Sannan ga ɗan abun bayan haka ga abun taɓa na su mana. Kin ga idan muka taɓa abubuwa su daidai.
Allah rufe mun baki. Wani irin abubuwa kai ko kunya ma baka ji. Kaga da Allah tashi ka fita ka bar min ɗaki, bacci zan yi. Ka tashi ka fita. Tunda dai sallan nan ba kai zan wa ba. Kuma ba jiran ka zan yi in ce a'a sai sanda ka zo ka ganta tukunna sannan in yi ta ba. Da Allah tashi ka fita. Fita ka bar min ɗaki, fita fita dan Allah. Ko sai na yi ihu duk makwabta sun ji. Allah wadarai mutumin da zuciyar shi ya faɗi kare ya cinye. In ba zuciya irin na kare ba ana ka tashi ka fita ka fita ka fita ka wani zauna gangan da kai. Kai matsar mun da wannan abu. Ja mun ƙofa kuma. Ai amaryan dai bata kashe dan masu gidan ba ne. Wallahi tana kashe shi waje za a yi da ita.
Allah ko?
Wallahi har furzin kai sai an kashe ta ma in ba sa'a ba. Kawai wannan kalma ce ta Hausawa. Ta
Allah ko? Ni ina angon yake ne?
tana ciki. Ko in kira maki shi ku gaisa.
A ƙyale shi ba sai kin kira shi.
A akan me, saboda me?
Ki ƙyale shi.
A gara dai ku gaisa. Wallahi gara ku gaisa. Husaini! Husaini!
Gagarariya, gagarariya.
Kin ji bawon Allah na ana kiran shi ya kunna uwar shegu. Kana ina? Kai makaho, kai kurma ne ko baka ji? Ai ta faman kiran ka ana kwalla maka kira ka mai da mutane shaka tafi traveling agency ana ta kiran ka kai kunnen uwar shegu a ciki. Ba za ka tsuguna ka gaishe ta ba, dama gaishe ta za ka yi. Ba za ka tsuguna ba?
Malama kike?
Lafiya ƙalau ya gida.
Ina lafiya.
Lafiya ƙalau.
Ayya kike ba gaisuwa ba ne ba. Wannan gaisuwar reni ne, wai ka je wa mutum ya yake. Reni ne wannan. Ƙawata, ko za mu shiga daga ciki ne?
Gagarariya, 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 mace gagarariya,
Ko kuma sai sanda kika zo gida sai ki ce wai ba za ki ci kome ba. Oyoyo! Wannan yarinyar makwabta.
gagarariya, gagarariya.
Ina aiken nawa?
Wallahi manta ne.
Ka manta? To ai yanzu sai ka koma ka siyo min.
Yanzu ba dare yayi ba.
Ai shi yasa ka ki siyowa tun ido na ganin ido tun da wuri. Sai dare ya yi ka gama yawon tazubar ɗinka tukunna, dare ya gama rabawa sannan ka dawo ka ce min wani nan wai mutane sun tashi. To ni sai an nemo min ayaban nan.
Ka zubar kuma ba?
Kwarai kuwa. In ba yawon ta zubar ba ya za a yi har masu lemu da ayaba da masu kome su tashi kai baka dawo gida ba kana magidanci.
To ni dai yanzu ki haƙuri. Da gobe ma sa rana ce ai, da safe sai so miki ci ayaban nan.
Tunda kai ba za ka iya siyo min ba, ina da wanda zai siyo min ya kawo min wanda nake so yake so na. Dama ni auren kaddara ne da auren tsiya yasa na aure ka. Tunda dama na san ba iyawa za ka yi ba, bari in kira shi.
Wane kuma wannan wanda ya so miki wanda ya wuce ne?
Gagarariya, gagarariya,
Rita. Sai ka bani takarda ta fa. Sai ka ban takarda ta fa kafin kai sallah a gidan nan fa.
Na ce ƙyale ne sallah ko?
Ba zan ƙyale ka ba sai ka bani takarda ta.
Ke idan fa ke mahaukaciya ce ni ina da hankali.
Ke na bayan uwarta. Oh, na ci hauka na kora da ruwa.
Idan baki san me yake ba ni na san me nake. Ina gaban Allah ne.
Na dai gaya maka.
Sallah zan yi na faɗa miki.
Ni za ka nuna wa Allah? Ni a gaban shaidan nake ba a gaban Allah nake ba? Ni za ka nuna wa addini? Sai ka bani kafin kai sallah a gidan nan. Na dai gaya maka. Yawwa.
Fatima, lalle na tabbatar miki cewa ta kai ƙarshe. Ina gaban Allah za ki je tsakanina da shi? Zan bauta masa?
Kakkai mun ƙazafi.
Zan bauta masa za ki tsakana da shi?
Kakka mun ƙazafi, kakka mun sharri, kakka mun ƙazafi.
Ina gaban Allah?
Tun kafin ka zo ka tada sallan ka tun a can na ce falo ka sallame ni, ka zo ka tsiri sallah. Yawwa.
Lalle wannan karan tura ta kai bango. Ina gaban Allah? Ina gaban Allah za ki tsakana da shi?
Kaga kan fa kai mun sharri fa, kan fa kai mun ƙazafi fa. Ni tsoron Allah ka fi ni?
Yayi kyau.
Kowa a gaban Allah yake.
To ina son tabbatar miki duk wani abu da kike yi na hauka da tumasanci ina ɗaga miki kafa ne kawai don saboda ke matata ce kuma sannan kina ƙarshe na.
Hauka da tumasanci ai suna gida. Suna gida.
To can gidan wa san irin wayan da aka bari.
Hauka da tumasanci suna
Tunda da kin san cewa na fi ki hankali. Eh, na sani. Kin dai san cewa na fi ki nutsuwa da hankali.
suna can kabaro su. Yawwa, suna can aka baro su.
Kin san cewa na fi ki nutsuwa da hankali. Wannan halin da yake yi na san ba ƙasa aka ɗauka ba.
Ƙwarai kuwa.
Ba ƙasa aka ɗauka ba.
Ƙwarai kuwa.
Domin idan har da ba matsa aka sha ba, ba za a zo a fito titi ana wannan har gidan miji ma a zo ana yin wannan abun ba.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Ai duk mutumin da ya san daidai inda ka san daidai din ba za ka zauna kana gaya min wannan maganganun ba.
Yayi, to shikenan, yayi, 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 yayi.
Saboda su ka gada su aka koya maka daga gida. Shi yasa ka zo kake faɗa min.
To ina son tabbatar, ina son tabbatar miki.
Yawwa. Inda ka san darajar su ba za ka zo nan kana faɗa ba.
Ina yayi, yayi, yayi. To abin
Kuma kai baka san da hakan ba ka auro ka kawo? Ai sai ka je ka nemi 'yan mutuncin daidai waɗanda ba su sha a nono ba. Eh.
Lalle wannan ta kai tura ta kai bango. To abin da nake so da ke, ki je na sake ki saki ɗaya.
Da Allah a taimaka a ƙara samun uku. Da Allah, ashe kai matsoraci ne.
Ina ganin wannan ma ya ishe ki. Za ki je ki tada daidai ke.
Ashe kai matsoraci ne.
Domin ni ba daidai ke ba ne.
Oh.
Duk wanda iskancin da yake wallahi mun iya shi.
Shi yasa ka auro?
Duk wannan abin da yake mun iya shi.
Shi yasa ka auro sai ka je ka samu daidai da kai ka auro.
Kawai ina
Amma ni sai ka bar ni in je in auri daidai da ni.
yayi kyau. Kin ga da Allah je ki bani je ki bani je ki bani je ki bani.
Yawwa. Don haka da Allah a taimaka a ƙara samun uku. A taimaka a ƙara samun uku. Ai dama ni ba zama na zo gidanka ba.
Ni ai ina abu na hankali ne. Ni ina abu na hankali ne.
Inda zama na zo gidanka ba zan nemi ka sake ni ba. Da zama zan yi dara. Kaga kana buƙatar kenan a kuma dawowa. Shi yasa ka yi biyun ai da sai ka ƙara samu.
Na ce ki je ki bani.
Mwah.
Gagarariya, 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 mace gagarariya, ita dai gagarariya ce.
Ke. Ke.
Kira kake?
A uwa ki nake yi. Daga ina haka?
Daga gida nake, mijina ne muka samu saɓani, ya yo min checking out.
Kamar yaya?
Saki na yi.
Saki. Fatima. Ashe ba ki da hankali? Saki da tsakar ranar nan? Me kika mai sake ki? Wato
Kai ma baba ai ka san irin wannan ranar da za.
ki ga mu nace me kika masa?
Hey, to ai baka sani ba ma. Wallahi dan ban da hanci da sai na buɗa duk makwabta sun ji a wajen nan. Na rangada ta yi. Duk duniya ta ji.
To she kuka zaman da har zai gajin da ke?
Yo namiji dan ya sake ka wani abun matsala ne to me dan namiji ya sake ka? Aure 10 fa ba uba 10 ba ne. Me a ciki? Wallahi bari in gaya maka baba auren ma dan raya sunnar Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam da ba zan yi shi ba.
To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da an aure ki ki je ki wa miji laifi a sako ki, haka ya ce ai ba ce ai ki zauna fa da shi.
To shi to ba ta in ka auri matanka ka riƙe ta ba?
Shi zai bi ki ko ke zaki bi shi?
Dukan mu za mu bi juna. Ni kaɗai zan dinga bin sa?
Ke ke manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce aljannatu ta aqdamu azwajukum.
Aljanna tana ƙarƙashin diga digan mazajen ku, idan kun bi su su ɗaga ku shiga, in kun ƙi bin su su take.
To shi mijin kuma ba zai bi ka ba? Wuya ku dinga magana wai mata wai aljannan mace.
Ni ina magana kina magana? Dan uwa ki hakkin isa ina magana kina mai mun da magana. Ba za ki bari ki in ga miki abin da ga miki ba. Ni kike wannan zumbura zumbura? Dan ubanki. Eh? Wa wacce ta uwa ki.
Ka san abokina. Ka gane ko abokina? A ni na san haka za ta faru. Kuma na daɗe ina gaya maka a matsayinka na amini na, ya kamata in na baka shawara ka dinga yadda kuma ka dinga ɗauka. Domin ba zan taɓa baka shawarar da na tabbatar za ta cuce ka ba. Kuma kar ka manta, Hausa fa sun ce dama komai nisan jifa fa ƙasa zai dawo. Ka ga yanzu gashi, yanzu wannan aure ana yi saboda kwanciyar hankali. Kai gashi wannan auren gabaki ɗaya in ban da masifa da tashin hankali gaba ɗaya ka fita daga hayyacinka. Ni Allah da ka shigo ma ban gane ka ba. Yanzu ina amfanin irin wannan.
Wato abokina, sai yanzu na fahimci duk abin da kake faɗa min. Ni ba na alfahari da kaina, amma ina ɗaya daga cikin mazajen da za su jure duk wata wahala ta ƴa mace. Amma abin mamaki sai da Fatima ta ƙure ni. Shi sa nake tunanin babu wani ɗa namiji da zai iya riƙon Fatima a daidai wannan lokacin.
Gaskiya ne abokina, amma in baka manta ba, ka san na gaya maka. Na ce maka Fatima riƙe ta. Kai su irin wa'annan matan akwai mazaje da musamman Allah yake yowa dama saboda irinsu. Irin masu halinsu ne su kaɗai su za su iya zama da su. Amma tare muka taso da kai, na san halinka, na san waye kai. Na gaya maka auren Fatima matsala ne a tattare da kai. Kake ganin alkhairi ne, yanzu ka tabbatar da cewa auren Fatima sharri ne ko? Saboda haka Allah da ya mana, Allah da ya halicce mu ma mu ne masa laifi ya gafarta mana. Ubangiji Allah ya haɗa ka da wacce tafi Fatima alkhairi. Yawwa, saboda haka ka yi haƙuri ka cire duk wata damuwa da take zuciyarka abokina. Na san kana son Fatima, amma ka shiga gidan Fatima don kai ta aura.
Kai da barka abokina, ina jin jiki.
Sai haƙuri, ka yi haƙuri abokina, mu je in taka ma.
Gagarariya, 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 mace gagarariya, ita dai gagarariya.
Kina lafiya?
Lafiya.
Ya gari, ya ayyuka kuma?
Duk lafiya.
Ba da sani.
To Allah sa na sani.
La akwai wani a nan anguwa na ce masa.